Shawara duk wani ɗan gwagwarmaya a TikTok, duk wanda yake ƙoƙari ya ga cewa an samu adalci a ƙasarmu Najeriya, to ya tsaya ya saurare ni da idon basira. Duk abin da za ka faɗi, you understand, a TikTok, a social media, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka faɗi wani magana wanda ba zai sa ka a kama ka ba. Saboda in kun iya tunawa, wannan gwamnatin da muke suna amfani da media da social media wurin sun ga cewa duk wani ɗan gwagwarmaya wanda yake ƙoƙari ya ga cewa yana adawa da wannan gwamnati, antagonist of this government, a ga cewa an yi silent ɗin shi, an rufe masa baki. Ta yaya? Ana jira a ga cewa ka faɗi wani magana wanda za a kama ka. Su kuma wanda suka sa aka kama kan su ne za su je su yi belin ka, sai su nuna kamar cewa sun maka adalci, sun taimake ka, sun je sun cire ka saboda ka dawo ka daina adawa akan abin da suke so. Haba, Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa mu yi tunani ne fa. Idan sun ga cewa kana adawa, adawan kuma mutane suna karɓan abin da kake faɗi, to za su yi ƙoƙari su ga sun yi silent ɗinka. Ta yaya za su yi silent ɗinka? Shine suna jira ka faɗi wani magana wanda magana ba za ka iya kare kanka ba, to sai a yi maza a kama ka. Zai iya yiwuwa cewa su suka turo a zo a kama ka, a kai ka Abuja. Bayan an kai ka Abuja, za su yi gudu su je su cire ka. Bari in gaya muku wani abu. Wannan conspiracy theory ne, wani plan ne na yadda za a ga cewa duk wani ɗan adawa ya koma yana goyon bayan gwamnati. Ai mun san yadda Tinubu ya yi mulki a Lagos. Duk wani media, yana da media ai, yana da gidan rediyo, yana da gidan TV, yana da gidan jaridu masu sake labari, yana da TVC News, you understand, masu watsa labari. Tinubu ta yadda ya ci zaɓe 2023 election, ya yi amfani da media ne, ya yi amfani da media da sake labari, da kuma shi baya son adawa. Tinubu baya son adawa, you understand? Ta yaya zai kashe wa 'yan adawa ƙarfin gwiwa? Shine in kai wani abu a kama ka. In an kama wannan, wannan zai yi shiru. In an kama wannan, wannan zai yi shiru. In an kama wannan, wannan zai yi shiru. Sai ya zama da cewa babu adawa. Abu uku Tinubu yake amfani da shi. Tinubu yana amfani da media, yana amfani da social media ya yi winning zaɓe. Tinubu yana amfani da manyan ƙasa, ya kama manyan ƙasa, ya tabbatar duk wani manya yana goyon bayan shi. Na uku, Tinubu yana amfani da malamai, ya zabga wa malamai kuɗi, malamai su zo suna wa'azi, suna muku wa'azi, ku yi supporting wannan gwamnati ne. Just like abin da ɗan Bello ya yi raising alarm akan cewa wani abin da ake so a yi, ana so a tara hafizan Alkur'ani su je Abuja. So imagine a ce ɗan Bello yana Najeriya ne, kama shi za a yi. Wannan maganar da ya kama shi za a yi. So wannan shawara ne gare mu gaba ɗaya wanda muke TikTok, wanda muke ƙoƙari mu ga cewa it has been stipulated in Nigeria constitution that kana da right ka expressing liberal right ɗinka, ka expressing your, ka yi magana, ka yi adawa. Antagonism yana nan a constitution na Nigeria. A matsayin na ɗan Najeriya, zan yi adawa wa wannan gwamnatin bisa wani ƙudurin da suka ɗauko wanda ina tunanin cewa bai yi wa 'yan ƙasa na daɗi ba, bai min daɗi ba, bai yi wa talaka daɗi ba. Zan yi ƙoƙari, misali kamar ƙarin kuɗin mai da aka yi, misali na biyu kamar ƙarin haraji da aka yi, misali na uku kamar ƙarin value added tax na data da aka ƙara. Ina da dama da zan yi magana a matsayina na ɗan ƙasa. So bari in gaya muku wani abu, ba kowa ba ne zaka yarda da shi a wannan TikTok ɗin. Zai zago ya bi ka, ya nuna kamar yana son ka, amma shi zai sa a kama ka. Saboda me? Baya so, ta nan yake cin abinci ta wannan gwamnati. Wannan gwamnati su suke bashi abinci. Yana nan yana lura da duk wanda yake sake wani magana wanda yake adawa da gwamnatin nan, gwamnatin Bola Tinubu. Ya ga cewa ka yi wani magana wanda maganan ya yi zafi, sai ya sa a kama ka. Sannan kuma su yi gudu su je Abuja, su je su cire ka, sai su dawo su ce ai su suka cire ka, sai ka zo kana yabon su. Oh boy, mu yan adawa ne fa wanda ba a siyan mu da kuɗi. Ka zama mai aƙida, kar ka zama mutumin da ake saurin siyan shi da kuɗi. Wallahi in ka zama wanda ake saurin siyan ka da kuɗi, ba wanda zai respecting ɗinka, ba wanda zai girmama ka. A matsayinka na mutumin mai fafutukan ka ga cewa adalci ya ɗaure a ƙasanka, wallahi sai ka tsaya. Kar ka ji tsoro. Matsoraci baya zama gwani, ko waye ne ko shi ɗan wane ne.
Kar ka ji tsoro wani ya baka tsoro, kar ka ji tsoron kamu. Wannan kamu ba wani abu bane, ɗaukaka ne. Akwai annabawa da yawa wanda aka kama su aka kai su kurkuku. Ɗaukaka ne, ba kai bane, yana da tarihi. Wallahi nake gaya maka. Allah sa mu dace, kuma Allah sa a canja wannan gwamnatin 2027 election. Allah sa matasa, especially na arewacin Najeriya, Allah kawo haɗin kai yadda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan gwamnati, mu ga cewa duk yadda suka yi ƙoƙari su ga sun yi amfani da addini da malamanmu, wannan karon ba zai yi tasiri ba. Mu ɗauka cewa duk wani malami ɗan adam ne, zai yi kuskure, zai yi ba daidai ba, zai yi daidai. Don an yi amfani da shi a ga cewa wani ya ci zaɓe, mu ɗauka ba ma tare da shi a nan. Mu girmama malami, mu an san mu da girmama malamai da girmama manya. Mu mutane ne masu tarbiyya, mutanen kirki. Amma duk lokacin da malamin ka ya kawo maka, ɗauka cewa lokacin da malamin ka ya kawo maka tallan ɗan siyasa, especially azzalumin ɗan siyasa, ka nuna masa cewa kai baka tare da shi a wannan, amma kana tare da shi a wani wuri. Kana girmama shi a matsayinka na malaminka. Dole ne ka girmama malami, ya zama dole, ya zama wajibi ka ba shi girmansa. Amma in ya kawo maka tallan Tinubu, ka ce, "Malam, gaskiya bana tare da kai a nan." Shine gaskiyar lamari kenan. 2027 election kenan. Slogan shine, in malami ya kawo maka tallan Tinubu, shine ba ma tare da kai a wannan, amma ina tare da kai a wurare da yawa. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah sa a kawo sauyi 2027 election. You understand? Ku sani cewa 'yan adawa yanzu, manyan 'yan adawa arewacin Najeriya mutane biyu ne. Banmu da wayansu ya wuce wannan. Su ne kaɗai ba a iya siyan su, su ne kaɗai suke yin abu har zuciyarsu kuma ba sa tsoro. El Rufai shine da Atiku, su biyu ya rage mana. Banda su banmu da wayansu arewacin Najeriya. Ya kamata ka san wannan. Allah ya taimake mu, Allah sa mu dace. Amin summa amin.